Ka ji da ni. Yau ni da kai alo tsiya alo danja. Ba fa zai yiwu ba. Ni ba mai gadi ba, ni ba karen gida ba. Ka je kana huda a ƙadangaren bariki kunne kana sa masa ɗan kunnen gwal. Ni ka jibge ni a cikin gida to ba zai yiwu ba.
Na dawo gida yanzu ina son ɗan kalli talabijin kin kashi. Ke me yake damun ki ne da Allah?
Aiki? Ya kuke da agogo? Ni za ka nuna wa aiki? Ni dai na gaya maka kawai ka sallame ni in tafi. Ba zai yiwu ba.
Da Allah kunna mun talabijin.
Eh, abin da ya dame kan kunna maka talabishin ko? To ni dai na gaya maka. Wannan shine kashedi na ƙarshe tsakanin ni da kai. Zama tun da ya ƙi daɗi kawai dama ci ciwo idan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa rai yake nema.
Da Allah kunna mun talabijin.
A talabijin to ni dai na gaya maka wannan shine kashedi na ƙarshe tsakanin ni da kai. Kawai ka sallame ni in kama hanya in tafiya ta. Na san ba haƙƙi na akan ka. Idan kuma ka ƙi ka sake ni ta daɗin rai to ni duk hanyar da zan bi na san hanyar da zan bi ka sake ni ko babu girma babu arziki. Duba fa da Allah.
Ka sauka lafiya.
Umma, idan na girma, ni ma mata da yawa zan tara.
Yakubu kenan. Kai kuma yasa kake son ka tara mata da yawa?
So nake in zama kamar baba.
Kana nufin ka ce min shi baban naka matansa da yawa ne?
Eh, idan muka yi tafiya muka je wani garin, muka sauka a hotel, wannan ta shigo ta fito, wannan ta zo ta fita. Sai ta bani abu, shi kuma ya ta jin daɗi.
Iye.
Kai kai kai. Tashi ka fita. Tashi fita. Tashi fita.
Ai da mana ai dole ka kore shi. Wallahi dole ka kore shi. Mai abun kunya.
Me ya faru ne?
Ai baka san abin da ya faru ba. To ya watan tonan asirin ka ne ya kama. Dan abun kunya zaka je ka lalata min tarbiyyar ɗa. Ka ɗauki yaro ka riƙa kai shi hotel kana kawo karuwa a gabansa. To gashi yau ya zo ya fasa.
Ke ya isa, ya isa.
Asirin ka ya tono.
Har ki zaki gane me zan yi?
Dole in gaya maka abin da za ka yi tunda matarka ce ni a ƙarƙashin ikon ka nake, don haka ba za ka je ka ɗebo ƙaƙa na kayi ka kawo ka haɗa mu da ita ba. Don dole in gaya maka.
Sai dai mai addu'a Allah ya shirye ki.
Ishirye ka, ishirye ka lalatacce mai nema ya lalata ɗansa na cikinsa.
To bari in gaya miki wani abu. Dalilin da yasa nake fita ɗiban mata saboda baki san yadda zaki tare gida namiji ba. Yadda zaki kula da namiji ma baki sani ba a cikin gida.
Ƙwarai.
Duk lokacin da shigo gidan nan gaba na faɗuwa yake.
To kaka shigo mana, in baka shigo ba sai me?
Ke yanzu baki san bayan da zaki zama da miji ba ki kula da miji. Sai
In ka tafi hotel, yan matan ka sa kula da kai. Karuwan da kake zuwa wurin su hotel za su kula da kai.
Mala Azam. Mala Azam.
Alhaji.
Zo ka buɗe gate mana. Zo ka buɗe gate. Bacci kake a nan?
A'a, ina ɗan kalula ne.
Yawa, zo buɗe min gate da Allah.
Alhaji, ina kuma zaka?
Wace irin tambaya ce wannan? Tafiya zan.
Haba Alhaji, duk irin korafin da Hajiya take ta yi akan wannan tafiye-tafiyen naka. Ai bai kamata ka riƙa irin haka ba Alhaji.
Hajiya, me Hajiya ta ce?
A'a, ba ta wai haƙƙi na aure na ga ko? A riƙa ba ta hakkinta. Amma yau kana wannan ƙasa, gobe ka tafi wannan ƙasa.
Allah manta da ita. To sai ni fa ina da kuɗi.
Alhaji.
Saboda haka abin da nake so shi zan yi. Hajiya baki ta hana ni abin da zan yi ba.
Wai ai hakkinta na aure ko?
Ka bata ta yi abin da take so.
Ta yi abin da ta ga dama.
Eh. Zo ka buɗe min gate.
To.
Kin dai ji halin da nake ciki. Yanzu a ce duk girma irin na gidan nan babu wani wanda zaka gani ka ji sanyi a ranka. In ya tashi tafiya ba zai bar mun kowa ba. Duba yaron nan Yakubu da muke tare da shi nake dan ganin sa ina jin daɗi. Shi ma yanzu sai ya ɗauke shi sai su kama hanya su yi tafiyar su. Na rasa abin da yake min daɗi a cikin gidan nan. To dan dama dama kanin sa Kasimu ma idan ya zo yakan kawo min kuɗi ko dan wani abu, in muka dan zauna muna hira da shi shi ke dan ɗeban kewa. Ni abin gaskiya yana damuna.
Ai ni ko laifinki ma na gani.
Kamar ya?
Tunda ya kama gabansa ke ma sai ki kama naki ai.
Ban gane ba.
Lallai ba maza a gari. Yaushe ma zai san kina wani harka?
A haba haba, kamar ni? Ai bai kamata ba.
To shikenan, idan kina tsoron ma kan a ganki a gari, me amfanin mai gadin gidan?
Gadi?
Sai yayi gadin ki ke ma.
Kin ga kuwa wannan magana taki akwai ayar tambaya a kanta. Amma zan zauna ne dogon tunani.
Lallai tare ki tunani.
Malam Hassan,
Hajiya.
abin da yasa na kira ka ba wani abu ba ne. Kana sane da halin da nake ciki na zaman kunci da takura a cikin gidan nan. Yau tsawon wata 3 mai gidan nan ya bar gidan nan. Kuma ni ina cikin maraici. Kuma ka san zaman ƴa mace a haka wani hatsari ne. To shine kawai na ga ya kamata Malam Hassan in kiran ka domin ka taimaka min mu taimaka wa juna.
Kamar yaya fa Hajiya?
Haba Malam Hassan, ya zaka ce min baka gane ba kaman ba wayayye ba. Ina nufin ka bani haɗin kai mu yi zaman rufa wa juna asiri a cikin gidan nan ni da kai.
To, in kai.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ni Hajiya kina nufin ci amana Alhaji? A'a.
In ban da abin ka Malam Hassan, me abincin amana a ciki? Eh? To kaga, a cikin biyu ina so ka zaɓi ɗaya.
Hajiya.
Ko dai ka yarda da buƙatata, ko kuma in sa a yi maka wulaƙanci da cin mutunci da tozarta kuma ka koma ƙauye. Ka san dai ni na sa Alhaji ya ɗauko ka daga ƙauye ya kawo ka gidan nan. To wallahi, wallahi, wallahi in har baka yarda da buƙatata ba, ka ji na rantse sau 3, to zan maka sharrin da duk inda ka ga ya mace idan ka zunduma da gudu, wallahi gudun ceton rai za ka yi wa kanka. Don haka ka zaɓa.
To shikenan Hajiya, na amince. Amma abin da nake so Hajiya, wannan magana ya zama daga ni sai ki sai Allah.
To kaga, in ban da abinka, ni ƙaramar yarinya ce wata har zan yarda sirrin ya tonu?
Eh.
Na gani na nemi wani al'amari ko?
Gaskiya ne.
Ai sai a rufa da buzuwar matan malami ta yi cikin shege.
Allah.
Ko kai fa, to ya kake wani ɗari ɗari ka saki jikinka kai sai ka riƙa wani ɗari ɗari mai har yanzu ka ƙi ka saki jikinka gaba ɗaya.
A'a. Gani.
Abin da nake so in gaya maka, ka taya ni farin ciki.
Murna mai fa Hajiya.
Rabo ya samu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me kuma na wannan dogon salatin?
Ciki Hajiya.
Abin da nake so in gaya maka, ba abin da ya dame ka da wannan magana kuma kar ta tayar maka da hankali.
Hajiya, a zubar da cikin nan, a cire shi.
Saboda kai, bari in gaya maka. Wannan ciki wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya sa in zubar da shi. Kuma wannan ciki da kake ji da gani a zahiri ba naka ba ne. Amma a baɗini yake naka. Ka dai san halin mai gidan nan ko yana gari ba kula harkar ta mace yake ba. To amma kuma duk duniya kowa ya san cewa ciki nasa ne, bai isa ya ce ba nasa ba ne. Ka duba dai ka ga idan ya tashi tafiya sai ya ɗauke Yakubu sai su fice su bar garin nan, sai a bani ni kaɗai a cikin gida. To ka gani ma yanzu Allah ya hutashe ni ya kawo min ɗan taya na zama. Ko da mace ko namiji na haifa, ka ga idan ya tashi ya ɗau Yakubu ya tafi, ni ma na samu abokiyar zama. Kankara ta a kunne. Yakubu. Ina Shila?
Na kira wata ta ce ba za ta zo ba.
Ƙyale ta ba komai. Ka san ƴan lele na ce, ba na son abin da zai ɓata mata rai. Yakubu, dama ina so mu yi wata magana da kai.
Na'am.
Akwai wata amana ta da nake so in danƙa ta a hannunka. Ka ga dai yadda ciwon nan na yake min. Ga ni nan na zama yau fari gobe tsumma. To ina so in danƙa maka amanar yarinyar nan ƙanwarka. Ka kula da ita, ka kula da tarbiyyarta ko da bayan ba ni da rai. Don ba mu san me gobe za ta haifar ba. Don Allah don Annabi, duk wani abu da za a ce ta yi ko ka ga ta yi, kai mata addu'a Allah ya shirye ta, amma kada ka nuna ɓacin rai wanda har ranta zai zo ya ɓaci.
In Allah.
Barin ɓacin ran yarinyar nan ina ƙarƙashin ƙasa zai iya zame maka masifa a rayuwarka. Domin kuwa in har ka bari ta kuka, Yakubu, ni kuwa na tabbatar maka da cewa ban yafe maka ba duniyarka da lahirar.
Allah yadda ba zan bari ba. Allah yadda kuma.
Ka kula min da amanarta, ka riƙe min amanarta. Kuma ina so ko da ka girma Allah ya sa ka ji ka ga gaba, ko aure kai ka tashi barin gidan nan, Don Allah don Annabi ka ɗauke ta ka tafi da ita gidanka. Domin ka ga irin halin mahaifinku, kana ganin halayensa. Don Allah don Annabi ka riƙe min wannan amana.
In Allah yadda na riƙe.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin amin.
Allah ya mana albarka.
Sannu Umma. Sannu. Allah ya sa. Ko za ki shiga daga ciki? Sannu Umma.
No, ai na gaya miki ba zan iya bayarwa ba ne saboda kuna ban wahala in na ba ku sitari ɗina. Kya faɗa, kya mun daɗin baki mana tunda kina so in baki. Wallahi ke dai bari.
Ke?
Amma bari zan yi kawo ɗinki. Eh, to shikenan sai an jima.
Ke? Wa ya ce ma cook ne ya dafa shinkafa da wake?
Ni ce.
A kan me?
Dan na isa.
Ya za a ni da gidana in sa a dafa min tuwon masara miyan egusi ki canza min ki ci a dafa shinkafa da wake a kan me?
To ai bari ki ji. Yanda kuka saba cin tuwon masara da miyar taushe a karkara, mu ba mu saba ba. Kin gane?
Uwar gida sarautar mata, uwar gida kan gida. Ai na riga na yi muku kan cokal a gidan nan. To bari in gaya miki, ko kishiya aka yi min bata isa ta zo ta yi min haka wurin ta naki. A kan me? Ni da gida sai abin da na gindiya a gidan nan sai wadda nake so shi za a yi.
Allah magajiya.
Ko mai gidan bai isa in ce wancan nake son ci ya canza min ba, balle ke ya karan kaɗin miya.
Allah ko?
Dangin ɗosanu.
To ai in kishiyar kike so sai in sa a miki.
Bismillah.
Ba a min gatse. Wallahi in kina so a kawo miki ita nan da sati ɗaya sai ki ganta.
Kishiya ban santa ba ma ni. Ta ce miki na santa kishiya. To bari in gaya miki wani abu ɗaya. Daga yau sai yau. Kakki saki, kakki kuma ko da bakin labari kan sake ji. In sa abu a gidan nan ki je ki canza min shi, wallahi tallahi sai na baki mamaki. Kina ji na ta jiyo.
Ok, kina so ki san ko ni wace ce?
Ina jin ki.
To ki bari sai na sa an mulmulo miki ita kin ganta. Gida za ki san ko ni wace ce.
Na riga na gama da gidan nan. Gidan nan sai yanda na yi, sai abin da nake so. Banda lokacin ki.
Kan mage ya waye. Lallai 'yan birni sun yi gaskiya da suka ƙirƙiro leshi suka ƙirƙiro shadda. Iya? Hey! Amma zan ba ta mamaki matan nan. Yaya! Yaya! Yaya!
Shila. Yaya?
Lafiya lau.
Me yake baki bacci ba?
Wallahi tallahi yaya, dama ba wani abu ba ne ba. Ka gani gaskiya in Aliya ta tafi anguwa gidan nan ni kaɗai. Ka gani ƙwara awo mata abokiyan zama.
Haba Shila, yaushe zan yi wani aure bayan kwanan nan Aliya ta je?
To me? Allah ya maka dukiya ka riƙa ƙoran mata? Haba, ita ma za ta ji daɗi in ta samu abokiyan zama.
To amma To shikenan.
Ita ma za ta ji daɗi ta samu abokiyan zama mana.
Na ji. To nan da shekara 1 zan yi ko?
Shekara ɗaya baka ce? Haba.
To, wata 6.
Ni nan da wata 1 nake so kai aure kawai. Kai nan da sati 2 ma ni in baka ta budurwa kawai sai ni a cikin ƙawayena ma wallahi sai in zaɓo maka mai jini a jika, mai sanyi.
Wata 1? To, To, yanzu in na yi hankalinki zai kwanta.
Eh.
Shikenan zan yi shila.
Ta.
Shila.
Eh, na. To bari baka kai bacci ko?
To shikenan. To.
Sai da safe.
Yawwa.
Bari in kashe ma fitila.
Ga yawwa.
Alayyaro na tsara alayyaro hujjar alayyaro janjara alayyaro janja.
Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Da warwaro zan taka a sayyaro daɗi, a sayyaro daɗi, a sayyaro daɗi.
Alayyaro in anya a sayyaro garɗi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Kishin ruwa yana damun zuciyar masoyi, ki zo ki tallafe ni, ki taimaka da ƙamshi.
Ita shamuwa zuwa sai a watan 7 ta kan yi, wallahi zan jira ta ko za ta zo da ƙamshi.
Amma kuwa kina neman sulhu ya ta yayi, habibiya ki daure ki yo bari na ƙamshi. Alayyaro in anya a sayyaro garɗi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo.
Cikin dare ina jin kogi a kunnuwana, gado na kyamace shi idan baya bani taushi.
Sansan dare na kan sume in na tauna ƙauna, na ji shi yayi ɗaci, na kan cike da haushi. Kuma a dungure ina watsewar ƙafafuwa na domin in nuna murna ƙaunar mu baya kaushi. Alayyaro in anya a sayyaro garɗi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Kamar wani fa bai sajewa da ayyuka na, ni ne da ban ki gane ban sake kirji haushi.
A sansani ina kujewa da kai kirana, gurin kaza na tare meken jiki da kanshi.
A tuntuni ina tanadin bandeji da aidin domin in taimake ki kukan ki na haushi. Alayyaro in anya a sayyaro garɗi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo. Ɗawainiya na soyayya ne fa na yi sabo, ni ba na ɗan tawaye masoyiya da ƙamshi.
A duniya na alƙaryar so da yayyabawa, a ce in tanade ka kamar kare da haushi.
A kariya na bege mashi baya tarewa, Zan so ki agaje ni da garkuwa na ƙamshi. Alayyaro in anya a sayyaro gardi, alinyaro mai tsara a sayyaro ya zo.
Da tambari ake yin shela a zam sanarwa, masoyi tambari ne na shaida so da kamshi.
Barankaci yana lilawa ba a ɗanewa, ɗane shi zaki faɗi har zaki ji shi haushi.
Da warwaro nake takawa ba a hanawa, masoyi zo mu taka mu dinga ta da kamshi. Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sanyaro ya zo.
Alayyaro na tsara alayyaro, hujjar alayyaro janjara alayyaro janja.
Alayyaro zan zana a sayyaro mai so, alinyaro mai tsara a sanyaro ya zo.
Mata na soja wallahi baki asara, kunwai mulkin jihar zuciyar su. Mafarki na yo ina jinjino, da wari na gwano ina ɗanɗano, domin jinjino bango na yi gino, a bar so ki kunno faso zan tuno, domin na gano mai ɗan kwalbano, a bar so a kwano miji ɗan Kano.
Dan soja soja taho don ka tsara gummi mulkin jihar zuciyar so. Miyin jarida da mai san jarida da labari ake san jaridu. Musulmi kake, mai da'a kake, sallah ka karke hakan zan dake, mai sa yake, ayo tsallake, zancen tsarkakakke wanda ya yi rake, wuta babbake, cikewa sake, da zance na aike Allah mi riƙe.
Ma'adalle ɗan garwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗan garwa ya yi fasawa daga karɓarsa, ɗan garwa ya ce na rena sa, haka mai ƙauna bai san a tunamar aikinsa.
Busa mai yin haka yana cabawa daga kallon sa ɗan garwa ya yo fasawa daga karɓan sa ɗan garwa ya ce na rena sa haka mai ƙauna bai san a tunamar aikinsa. Madalle ɗan garwa ya zo saukewa daga kallon sa ɗan garwa ya yo fasawa daga karɓan sa ɗan garwa ya ce na rena sa haka mai ƙauna
Sama da ƙasa za ta haɗe. Sai na yi kuɗi ta kowane hali.
Abin da ya sa wato na kira ku ba wani abu ba ne. Yanzu dai kin samu abokiyar zama, ko ba haka ba? Saboda haka ina so ku haɗa kanku, ko ba haka ba? Da ke da ita matana ne, Shila ke kin sani, ke ƙanwata ce.
Haka ne.
Saboda haka ke kanki kina ɗaya daga cikin wadda ke ma za ki taimaka wajen zaman lafiya a nan gidan.
Ƙwarai kuwa ni ce ma.
Yawwa. Saboda haka duk sai a haɗu a zauna lafiya, a yi wasa, a yi dariya. Ko ba haka ba?
Wallahi a masu ta ango.
Eh?
Ai wallahi kana da mutunci.
Eh, ga amarya. Wallahi.
Wallahi.
Eh, ba komai. In dai aka zauna lafiya to sai ba wani abu. Ko ake kice?
Wai yanzu kai dama abin da ya sa ka kira ni kenan? Da na san haka ne wallahi da ban zo ba. Wallahi kuwa. Ni ba din ma karkace na mana rashin kunya ba da na wance kalar da zance.
Duk maganar da na faɗa a banza ne?
Kuma kai yanzu ma na wance kalar. Ba za ka cuce ni ba wallahi. Ka cuce ni ba ce in haɗa kai ba zan haɗa ba ka cuce ni wallahi.
Aliya. Aliya. Kinga. Kinga. Akwai kaya da na.
Ai ka tashi ka bi ta.
A to. Shikenan. Kin gane ni? Ni zan je zan same ta. Ke ki mata ladabi. Idan na turo ta yanzu sai ki ce yaya ina wuni me ya faru?
Tashi ka tafi.
Ba na son ranki ya ɓaci ko? A zauna lafiya.
Ƙwarai.
Eh? Ka? Zan bi ta zan turo ta. Na sa abin da ke da mata. Bari ji. Ku haɗa kanku kun ji? Ku zauna lafiya ko?
A to dama.
Ko? Yawwa, zan turo ta yanzu.
Ƙwarai.
Zan turo ta.
Kina ji? Wannan matar fa ba so take ku yi zaman lafiya a gidan nan ba da ita. Ba ta fi ki tsumma ba za ta ɗanɗasa miki kwalkwata ba. Kina ji na in ta ce miki kula ki ce mata cas ni na gaya miki a gidan nan. Kin san yanzu in ban da ke ma ƴar cancan ya za ki tsaya kina amarya ta zo tana miki wani rangwaɗa. Ai kawai ita uwar gida ce ta riga ta tsufa, saboda haka ki sakata ki bararraje ki wala a cikin gidan nan tunda ke sabuwa ce kafin ke ma a dan karo miki.
Au, ni ma za a mun?
Ai yanzu filin ki ne kawai ki gane ba.
A'a, ba a mun ba ne. Dole ne, dole ne in nuna musu ya auro da turawa. Wani yanzu in mai haka ya auro ƴan kwarkwasa.
Kin ga yanzu driver ɗin nan bai zo mun fita ba haba yaushe.
Zai zo, ki yi haƙuri.
Ha.
Daga ya zo ba sai dai kai mu ɗauki gyalolin mu fita ba.
To amma dai tun ɗazu haba da Allah. Ni ban san damuwa shi ne kin gane.
Hajiya Shela, ina kwana? Na gaji. Ya gida?
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, madalla.
Ke wata irin mata ce? Amma dai an yi faɗuwan bakar tasa. Wannan ke ce ma wani ina kwana ina gajiya? Kanwar ki ce fa, kanwar mijinki ce ta goma ke ba mai bin sa bace fa ta 10 sha 20. Amma wai ina nganya.
Yo ai in ke baki da tarbiyya ai ita tana da tarbiyya.
Ke? Da wa kike? Zan miki bugun mutuwa ke?
A'a, ai ba a yi haka ba, ku yi haƙuri. To menene? Me dan na gaishe ta durƙusawa da ba gajiyawa ba ne.
A'a, a'a. Ba za ki ce da ni wada ki cuce ni a cikin gidan nan ba. Ya za ki ce da ni wada ki kalle ni daga sama har ƙasa ban sa takalmi mai tsawo ba ne. Sai dai in a dangin su za a samu wadan amma ba mai ce min wada a cikin gidan nan.
Ka ba.
Dai Allah rufe min baki wallahi ba zan da ke na ba su zuwa da ke.
Ki haƙuri.
Na rantse da Allah a gida ki zauna bari driver ya zo.
A'a, tsaya ki ji ai wai ko irin.
Alhaji. Na. Barka. Na lafiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya aikin?
Lafiya lau.
Ya sannu ne?
Yawwa sannu.
Yawwa.
Dama akwai wata magana da nake so in faɗa.
Ke?
Ina yaron wajena da kuka taso tare?
Wa?
Gidigo.
Oh, Gidigo?
To, ka san inda rayuwa ta canza shine na ga tunda Allah ya sa hakan ta faru, me zai hana tunda ba abin da yake yi ya zo a sama masa wani ɗan abin yi ko da nan ne aikin nan da nake sai ma ya canje ni tunda ka ga na tsufa ni yanzu.
A wannan ai ba a yi haka ba. Kai ka ci gaba da aikinka. Amma abin da za a yi idan ya zo ka ce ya zo nan gidan.
Idan ya zo ni na ɗauke shi na tafi da shi gidana, in ya so ko aikace aikacen cikin gida ne ya dinga yi.
Na gode.
Wannan ai ba wani abu.
To a sauka lafiya.
Idan aka je ko gobe ne a iya tura masa ya zo nan, in ya zo nan sai in ɗauke shi sai mu tafi can gidan na.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ba komai, ba komai.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Na gode.
Haba Latifatu.
Hajiya.
Haba, wani irin mayata ne talla da asuba, asuban fari.
Hajiya, ai ba asuba ba ne Hajiya, ai ba asuba ba ne. Ai yanzu ƙarfe 9 Hajiya. Ai da kina gidan hutu ne, shi yasa Hajiya kika ga.
Me ƙarfe 9 ke ma kika san shi? Ni ko 12 asuba ne a gunna baranta na ƙarfe 9 kika ce? Kika zo min gida da asuban fari? Ban farka da kowa ba sai in farka da ke kin gaba zan iya ba. Excuse me. Kwashi kayan ki gaba kan ranke ɓaci. Ni na fita. Haba, in banda ina da appointment da banki yaushe zaki zo min?
Me yake faruwa?
Yan nan.
Me yake faruwa?
Yan abokiyar ciniki na ce, shine yau na zo na kawo mata talla ki ga abin ta mata cici mu mutunci wallahi biki gani ba.
Yanzu ba ki da abin da zaki mata kirama?
Maganinta ni. Ina ita talaka me zan yi maganinta? Ai ban da abin da zan yi maganinta yan nan.
Ba ki da abin da zaki mata ko?
Ba ni da shi yan nan. Yan nan ba mahaifiyarki bace a mata wani abu. Ni ban da wani abu da zan yi rama sai in kwashe robobi na da tafiya ta. Salamun kalman raburai.
Kina son mijinta?
Iya? Yana mijinta. So kike yaro ya faɗi abin da ya fi ƙarfin bakinsa. Ba zan iya ba. Wannan ka ta fara gida haka? Ba zan iya ba.
Wane irin magana kike faɗi haka? Kin ga mu ba ma harkar ƙari a gidan nan. In kina son sa kawai ki je ki shaida wa iyayenki, ni zan aura miki shi. Kamar nan da wata nawa kike so a aura miki shi?
Wata. Wata, wata.
Wata ko sati ko kwanaki, duk yanda kika ce, you know?
Ina wani irin wata? Ai ni in gaya miki a kwakuleta na da kaina. Idan kika ce a yamman nan ma a buga wannan aure shikenan. A buga ayyin raina na yi.
To ba komai. Ki je ki shaida wa iyayenki da danginki. Da koma waye ni na gama komai.
Na je kawai na faɗa.
Ki je kawai ki faɗa.
Za a ɗaura auren kenan.
Eh.
To ya Allah miki albarka. Ina kika ce wanki ne.
Kin zo da mota ne?
Wani irin mota yan nan? A gar nake daɓowa. A gar nake daɓowa. Daga Ɗaurayi zuwa Tarauni a gar nake daɓowa. Yau he zan iya. Ba ni da arzikin mota kin ga da ƙyar nake sayar da roba guda ɗaya ko cokalin nan wannan da ƙyar nake sayawa shi nake zuwa gidan sa masu arziki kin ga matan nan ta yi min kaca kaca amma tunda Allah ya sa kika yi min harkar sanyi to za ki ga harkar sanyi da sanyi harkar kankara ma za ki gani yan nan.
Yanzu shikenan magana ta ƙare, ki je kawai ki shaida wa kowa.
Miki albarka sai na robobi ya kare. Wannan ne zo gidan arziki. Bari in fara kai wa'annan yan nan.
Kin zo da mota ne?
Mota. Na a kafa nake daɓawa. A ƙar nake daɓa yan nan wallahi a ƙar nake daɓa.
To kwanan nan za ki daina yawo a ƙafa, kin gane?
A ƙar nake daɓa.
Ƙwarai.
To bari in kai wa'annan.
Ya.
Shila, lafiya?
Wallahi lafiya lau, kai dai bari. Na zo ne in ɗan gaishe ka.
To.
Kuma dama akwai wata magana da nake so in ɗan maka. Wato shekaran jiya wata mai kawo Hajiya tallar robobi da ta zo ya ta mata wulaƙanci.
Nawa ne kuɗin ta, nawa ne?
Ba maganan kuɗi ba. Oh my God. Ka saurare ni mana. Ni tausaya mata ne wallahi, baka ganta ba kyakkyawa da ita in ga maka. Amma talauci ya musu katutu kuma tallar robobi take yi. Ta kawo wa Hajiya tallar robobi in ga maka Hajiya ta wulaƙanta ta shine na ce kai ta uku mana da ita.
Shila! Kashe da zaki!
Ya sa in kashe ka?
Kin san aure wannan, na aure ta, na sake wata, na aure ta, kuma yanzu
To ya za in kashe? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai mata huɗu ya ƙayyade muku.
ni ba zan wani aure ba, ni
Ka aure ta. Cool down.
ki ƙyale ni Shila.
Saurara, Saurara ka ji. Ka gane? Ai na san ba dan kana son ta ba za ka aure ta. Taimako ne dan ka taimaka musu. Yi haƙuri. Mata huɗu fa Allah ya ƙayyade mu. Ya za ka yi? Yarinya ce mai hankali da ganinta.
Shila, to daga wannan
Shi kenan wani.
daga wannan ba zan sake ba wallahi.
Shi kenan daga wannan. Wallahi za ka sake ba.
Kin yarda?
Na yadda. Wallahi za ka sake ba daga wannan.
Yanzu kin sani ne ni wannan ni a matsayina na ƴar uwarki. Ni yanzu wane na gaya miki gaskiya. Kin san Allah idan har kina son zaman gidan nan. Kin ga wannan yarinya ta cikin gidan nan? Kanwa mai gidan nan sai ki bi ta a sannu. Ina yi bari na bari. In har kina so mu zauna mu ga mun kafa a gidan nan mun ajiye ƴaƴa, amma yanzu ba ɗa ba jika. Kin gane yanzu duk abin da muka yi yarinyar nan ya fi son kowa, ya fi son ta akan kowace mata a cikin gidan nan. Mu kanmu mun san da haka. A matsayina na mai ƙaunar ki shine in zagayo in zo in gaya miki mu haɗa kai mu bi yarinyar nan ina yi bari na bari. Magana ce fa ta gaskiya ake yin ta.
Kin gama? To bari ki jin gaya miki.
Eh to na gama kenan.
Yanzu ban da ke a kishiya kin taɓa jin wai kishiya wai ta fito wa ƴar uwa? Kawai mu ci karen ba babbaka ki kama gaban ki ba zancen ƴar uwa wai zaki ban shawara matsayin ki da ƴar uwata. Nobi nobi ban yarda da wannan tsarin ba. Wannan tsarin babu shi a gurina. Sannan kuma wannan da yake ta bayani a kanta. Gidan miji wannan gidan mijina ne. Yana so na ya auro ni. Saboda haka ban ga dalilin da sa in dinga biye wa yarinyar na ba ina binta saboda kafa ina lallaba ta. Bata isa ba. Ba a yi ta ba. A gidan da zai sa in dinga wani binta. Bari in gaya miki ko a gidan mu yara ba sa taka ni sannan kuma ni sai in yi wata a cikin gidan mu yaro bai gani ba. Idan ke a turo kika fito to ni ba tukururu ba ce. Saboda haka yarinyar nan bata isa ba. Yawwa.
Ayiri wannan abu farin ciki ya fal ciki na. Lalla ba mu guri ne magana.
Yaushe?
Yanzu aka kawo min yar uwa abokiyar zama. Ai ni da can ban da abokiyar zama. Wannan in ban da kayan takaici irin ta.
Haka ni ban ga wani mai.
Kullum kin ga a bita akan me za mu bita?
Ni dai ba a turo.
Gida ne fa mun riga fa mun shigo shi. Aure miki. Ehe. Wani ƙarshen so akwai wani so da za a nuna mana bayan tun na auro mu a matsayin mata.
Saboda haka.
Matansa ne mu. Ai an gama so tunda mu ne nan kan gida sai abin da muka ce a gidan nan.
Shi kenan. Daidai ne wannan. Shi kenan. Saboda haka ni ban ga mai taka min birki a cikin gidan nan ba. Na zo gidan AC in ci taliya in ci naman kaji. Ehe ban ga mai takan birki ba.
Dole ne ki ci kaji dan kin zo gidan kaji kin tadda kaji in dai kaji ne sai kin ci kin tada kai da su.
Na ga ma ca zan yi kawai babba ko min ɗawisu.
To menene babu in dai gidan nan ne?
Dole ne na ci ɗawisu na yi brush da ɗawisu.
To ai wannan ina jin ni dai ban san daga wannan kankara ki dan Allah daga wani kankara kika zo.
Hanyar Kaduna.
Shila, me haka? Lafiya?
Kawai tafiya zan yi, ka ƙyale ni. Matan da sun riga sun haɗe min kai. Duk sun haɗe min kai ni gwara ka ƙaro ta huɗu ko na samu ɗaya daga cikin su tana ƙauna.
Shila, ba zan ƙara aure ba.
Amma in dai ba za ka ƙara aure ba wallahi tafiya zan yi daga gidan nan.
Kina ji? Saurara, ke. Me yasa ke haka? Shi kenan da ta aure kenan sai ka ce wani tattabara?
To sun haɗe min kai. Sun haɗe min kai ya zan yi?
Kawai ki haƙuri zaki, amma ni zancen aure ba zan sake wani aure.
Kawai in za ka ƙaro ta huɗu ka ƙaro ta huɗu in yi so in gwabzuwa za a yi ma sai a gwabza amma ni wallahi ba zan zauna a gidan nan in ba ka ce ba za ka ƙaro aure ba.
Saurara, saurara.
In da ba ka ba sai ka faɗa. Dan ka ba ka ba ka da rai ne shi sai dai abin da ka ga dama kake. Amma yanzu ka ce
Shila, Shila, Shila. Shikenan, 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 ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To, na ji, na ji, na ji, na ji. Kawo, kawo, shikenan. Zan aure, zan aure. Kin ji? Kin ji? Shikenan, tashi mu je. Tashi mu je. Eh, ba zan ki ban abin da babu ce.
na
Dole ne, ba don saboda kuma saboda shi zaman lafiya wani abu ne. Kuma ni iyali na ya zama dole ne ko da yaushe ba zan ce na gaji ba. Dole dai haka zan ta yi, in ta yi, in ta yi.
Allah sa dai an gaya musu za su ji. Don wa'annan da ganin su Duk kunnuwan ƙashi ne da su. Sun zube kamar masu neman gafara.
Ya tsaya tsaya ba fa za ki zo tsakiyar kan fa ki dinga gaggaya mana magana ba, duk fa nan fa ba su aiki.
Yi min shiru.
Ke, Shila ke howa.
Ye?
Ka ji wani afirwar. Ke? Kin isa ki zo nan ki raina mu? Idan kina raina wa'annan to ni baki saki raina ni ba. Idan ina zaune a gaban wanki ina magana ki daina sa baki.
Allah masu tallar robobi.
Ke? Billahi wallazi la ilaha illa huwa, in ga miki roba tana rana. Ki je bakin asibiti ga da roba suke dukan roba take kiliya a bakin asibiti. In ga miki ake dressing da su. Wata ƙawata ko kuma in ce wata yarinya unguwar, wata sabuwar amarya da aka kawo ta. Kina ji? A unguwar baki ga yadda aka haɗa ta da robobi ɗakin ta set yadda kika san roses. Ke ina jin ma albarkacin roba za ki samu ƙarshen ta ma a kai ki da robobin.
Waje.
Mara kunya sha sha sha.
To ai dai
Ni za ki wa shirman banza shirman wofi.
ni in ba wanka zan
Zauna na ce.
Can banza zancen wofi.
yi ba. In ba wanka zan yi ba, ba ruwana da
A shago za ta miki rana, a shago za ta miki rana robobin.
Ki shiru dan Allah.
Ba za ka gaya mata ba? Ni wallahi yaro baya raina ni ehe.
Na ce to ki shiru, ki bari mana mata magana.
Na yi na yi shi.
A'a, kin san wannan yarinya ta zama masifa, maganin ta sai sadaka.
sabon zuwa. Wallahi dole a zauna da ni a
Oho, sadaka da wannan
Shila, na
gidan nan,
bare.
ce ki shiru.
na zama annoba, dole a zauna da ni ehe in faɗa
Ba na so idan ina magana kina sa min baki.
Yarinya ta zama
kuma a ji.
Wai ba ke nake gaya magana ban baki.
Ka ƙyale ni in yi abin da daga dama a gidan nan, ya za in zauna wa'annan matan suna gaya min magana, ni gaskiya ba
Ni nake gaya miki ne kike cewa haka? Eh? Shila. Ba na so in yana magana kina sa min baki. Kin gani ko zo. Shila. Shila. Shila, zo mana. Zo mana. Shila.
Ni fa ka cikan kunne dan Allah.
Yarinyar nan ba.
Sharo mai birni.
Kai me haka?
Sai da nace kai haƙuri, na dinga ce na dinga ce maka kai haƙuri.
Wayo guda. Da kai marin ne ta ciki na ta kada wallahi.
Ni da ma kaina ciwo yake wallahi.
Na ji ce kai haƙuri, kai haƙuri. Ta yarinya ce nawa shila nawa take.
Allah huci zuciyarka.
Har da za ta dinga ɓata.
Allah ya baka.
Baran bashila, baran bashila tashin hankali.
Zo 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 la.
Baran bashila, shila, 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 shila.
Ya haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Bari in duba ƙanwata.
Ku je ku ba ta haƙuri, ni kuma ina nan zan ba shi haƙuri.
Ku je da Allah ku je. Wallahi kuka take.
To da mu je mu dan ba ta taso.
Ba ta haƙuri.
Hajiya, to ni dai na yi gaba.
Ni na gaya mata ni ba na son irin wannan, kin gani? Bai dace muna magana tana sa baki ba. Ko ba haka, tunda ai maganar manya ce.
A yau ni da Allah ban san ji bacci zan yi, na gaji. Gaji ne.
Shila.
A yawa, yawa, yawa. Ina zuwa haka? To dama kin ga ina ta aiki, ina ta gyare gyare. Saboda haka ga datti na haɗa su da waldin ba su inda suka yi ba. Saboda ki taimaka ki je ki zubar da sharan nan. Karbi karɓi. Ki je ki zubar, kina ɓata min lokaci da sauran aiki a gabana.
Ni kike ci an zama miki da shara, zan miki rashin mutunci.
Ki za ki rashin mutunci?
Zan miki rashin mutunci a gidan nan. Kin manta matsayina ne a gidan nan da zaki ce in je in zuba miki da shara?
Hawar matsayi ne da ke? Ke yan nan, na fa ki matsayi. Domin matan gidan gaba ɗaya ba na ganin su da gashi. Ina ganin ba wata ƴa mace sai ni. Saboda haka nan gaba sai na zama oga, sai na zama ingarma, sai yadda aka yi.
He.
Saboda haka in gaya miki mun zama mu huɗu an cike. Kuma bari ki ji in gaya miki gidan nan an cike. Mu huɗu ne yanzu, ba shiga ba fita, no enter no out.
Oke, kina ganin ba zan iya wani abu ba kenan ko?
Me zaki? Me zaki?
Ba zan iya wani abu kenan ko? Ba ƙauye ba ƙauye ya.
Me zaki? Ba ƙauya ta zama birni wallahi tallahi in gaya miki. Me kika saki? Me kika?
Lafiya? Me haka?
Ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai, ciwon kai.
Baba ta zaga?
Allah ta zagi baba.
Na sake ki saki uku.
Baba na kafa yi ba abin da aka yi ba.
Baba kika zaga? Shikenan, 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 ya shikenan, shikenan. Shila! Shila, shiga ciki, shiga ciki. Shiga ciki nace.
Ki rufa asiri.
Shila.
Ki rufa asiri. Ki rufa asiri.
Jeki, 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 jeki.
Ba faɗa ba wallahi.
Ki je ni ce.
Ki ba faɗa ba.
Ke kuma ki zo ki kwashe. Ke ni saki.
Ki rufa asiri.
A ke.
Ana zan koma tallan robobi, la ilaha illallah.
Ya guri Shila, ya guri ke ke da ki haƙuri.
Tallan robobi ya tabbata.
Ke haɗa kanki maza maza ki bar gidan nan. Ki haɗa.
Ƙarya take. Ka ji tausayi na, duk gidan nan ba mai ƙauna ta sai ni.
Shila.
Tallan robobi.
Tunda ita wannan mai tallar robobin ta yi gaba, ai kaga sai ka ƙaro wata su cike ta huɗu, tunda ta nuna harkar tsiya.
Na yadda. Gaskiya bata kyauta ba, na yadda zan ciki.
To, a yau ba a huɗu, ba a biyar sai dai huɗu.
Shikenan.
Ah, kuka kake yin yaya? Ni ma kar ka sa ni kuka.
Dariya nake. Dariya nake.
A to da, Na san ka yi dariya ko don murna. Bari in je ni dai in yi wanka in fita.
To, ke da kullum aure. Ne magana ta ɓata rai. Wallahi da ma ba ta ba mu wannan wasiyar ba.
Shi ne ita zai dake zuciyarsa, sai da ke bai san kowa sai da ke ce a zurfin ransa.
Ita ce, ita ce, ita fa kai duniyarta, ai sai da kai bata san kowa ba sai fa kai, kai ne a birnin ranta.
Mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didanja sabon salo.
Mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito gidan ja sabon salo.
A cikin ina ke ce farko, kika mina ɗauki ce farko, gaskiyar ki ita a ta yi karko, ba ki komai tun farko, shi yasa na baki tun farko, ki da ki amanar farko, shi yasa didan jake zan ki.
Kai ya kuma saurara ka ji, kana sona na gani na ji, kai kaɗai ne na wajen ka ji, buɗe kunnen ka a dan ka ji, an ga ya kuma ya bi daga ciki, bani komai daga sai da kai, taho ya kuma so ka aure ni.
Shi ne ice sai kake duniyarsa ta sai kake bai san kowa sai kake ke ce a zurfin ransa.
Ita ce, ita ce, ita fa kai duniyarta, ai sai da kai ba ta san kowa sai fa kai, kai ne a birnin ranta.
Ake kami na saurara kiji, kina so na gani na ji, kiki ɗai ce ta wajen kiji, buɗe kunnen ki don kiji, sun ki kami na ya fi dun jigi, bani koma idon sai da ke, da kuka min na zo ko aure ki.
A cikin rai ni ban fasar da kai, da masoyi na wa kayi kai, to abuna ne in ba ka kai, to masoyi na wani da kai, bani san kowa sai fa kai, haba masoyi taho ka aure ni.
Ha mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didan ja sabon salo. Mai jawa ya ji daɗin jawa jawabi, jama'a sun fito didan ja sabon salo. Mai jawa.
Daɗi. Gidan
Ya ban je ba. Ah, gana tsakankanin ragunan zan ma ciniki yanzu. Kakka damu zan kama. Eh, fari fat ba, na ji ba, kakka damu. Ina eh, to, na fara hanga akwai su, to, na gode. Sannun ku dukan ku.
Kai ma sannu.
Wato daman dalilin da yasa na ce ina so in gan ku gaba ɗaya ba ana ba ne. Shi wato yana da kyau a kowacce ta san matsayin kowacce kuma a yi abin da zai kasance an zauna lafiya. Eh, kamar yanzu a misali ita wannan ita ce uwar gida kuma ya zama dole ne ku bi ta saboda ita ce wacce na fara aura. Saboda haka ainihin wannan ita ce babban ku.
Ƙara cewa wannan babban mu, dan ni wallahi wannan ba gaba take da ni ba. Haka kawai ka ce wani wai wannan babban mu, a wallahi a'a, ka ƙara ka jin gaya maka wannan harka ta kowa ya dandani raban shi, kowa ya yagi raban shi, kowa ya yi tunƙaho da kyan da Allah ya mai da irin dirin da Allah ya mai ya kwaci kanshi. Ka jin gaya maka ka ƙara cewa ni wannan ba gaba take da ni ba, wallahi tallahi ka ƙara cewa wani gaba take da ni, ban ki ba ma dai wacce ni ba.
Wa! Wallahi tallahi kan bakin ki tsaf ki nutsi ki san kwatanci. Ai ni wallahi tallahi da ne duk ake wannan hajiya, yanzu in na shigo falon nan gani nake ni ɗaya ce. Kawai gai nake duk bana ganin kowace mace a gabana saboda ni ma mace ce, saboda haka wallahi kan baki ma saki ma haɗa da kowace tabli a wani dalilin a shi kamar.
Wai ni ba zan dole ne in kafa oda a wannan gida ko ba haka ba? In faɗi abin da nake so kuma dole ne a bi. Ya za ku dinga min wannan maganar?
Haka yake.
Eh? Saboda haka wannan gidana ne, dole ne ya zama dole ne in yi magana kuma dole ne abin da na faɗa da shi zai amfani.
Haka ne.
Kai bari in gaya muku. Ya zama dole ne in ba da oda a gidan nan saboda gidana ne. Ok, to shikenan. Ok, ba kwa so ai magana babba ko ba haka ba? To shikenan. Ai komai daki daki ne. Tunda yanzu a misali wannan yanzu ba ita bace karamar ku? Eh?
Wace karama? Ka ƙara ce min karama, wallahi tallahi ni ba karama bace ba. Akan me zaka ce min karama? Lallai duk wa'annan matan naka ba na girme su ba, wancan ma ai na girme ta, tsawon kafa ta ya za a ka ce min karama? Gaskiya ka ƙara ce min karama.
Ke?
Tsawon kafa wannan ta dan tana sa takalmi, wallahi ni ba karama.
Ke?
Ki gaya min.
Duniya kenan, Allah mai hikima, an kawo min ya har cikin gida za ta yi min rashin kunya. To tsaya ki ji, ki saurara, ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi yanzu ne kwakwaran nishi sai na dire kamar ki a nan wajen kunya.
Wa za ki haifa? Wa za ki an gaya miki haifan mutum ba wahala? Wallahi tallahi ƙarya ke ki haifi kamata don ki ji in gaya miki, sai dai ki jira ƙaton kashi in gaya miki, wallahi tallahi ƙarya ne ki duro kamata. Ke kuma asuwa an gaya miki duro mutum ba wahala, wallahi tallahi in gaya miki ni yarinya ce mai jini a jika, in gaya miki jini na ba wai jini na ya daskare ba.
Ai ki bayani.
Wasu tsofaffi da su ma kawai.
Ni dai na gaya miki na ce yanzu na kyakkyawan nishi wallahi sai na haifi kamar ki.
Ake hake isa ki rena mu kamu bakin ki tsaf in kina son zaman lafiya a gidan nan ki bi kafan mu.
Gidana ne! Ai saurara mun, dole ne ai shiru in ji. Kuma yanzu ban da ke yanzu a ce ana wannan magana, ai ya kamata ke ma ki ce wani abu. Sai ki shiru. Yanzu ke ba yayansu ba ce?
To yanzu na wai kai mata ka tara a nan? Ni wallahi ban ga mata ba inda ka san gwangwani. Duk nan gwanagwanai nake ganin su. Dan ana son ka ba za a zo a yi ta ma hayaniya a gaba ba.
Hey!
Ga gwangwani nan a zaune.
Ayiri yiri.
Ba mace fa a nan ne sai yasa dan ni ba wanda take gaba musamman ma wannan.
Wallahi kana kawo ta nace ni na yi sabon yar aiki. Ni wallahi a zuwan yar aiki na ɗauke ta.
Wace yar aiki? Ai ke kin fi kama da yar aiki.
Ni sa ni kaga ban damu ba. Ni ko da ka gani yar dimi dimi da ni dole ne in abin nan, to me zan ci?
Dan Allah. Kinga ke ce gwangwani a zaune.
Ke kin fi kama da yar aiki wallahi tallahi.
Shi yasa rabu da dan Allah ki saurara ki ji, wai mu ne ba mata ba yanzu. Dan Allah dan Annabi ki dube mu.
Ai ke kowa ya kowa ya ga ya ga mata ke ku kuma za ki ya san ba mace bace.
Wasu sakewa za ku yi?
A'a tsaya, dole ya za a ta
Tsaya ku
Mace mai kiran maza?
gaya mana magana, dole ne in ta gaya mana fa murama wallahi
tsaya ku tsaya ku.
Mace mai kiran maza?
tallahi, dan ba za mu ƙyale ta ba.
Ni nan fa da kuke ganin ku a nan gurin, a da nan da kuke ganin ku a nan gurin
Kina zaune kamar tinkiya za ki gaya mutane magana kar ki sake mana.
Mace mai kiran maza an faɗa miki mace mai kiran maza an gaya miki tashi mu je.
ba ku da maraba, ba ku da maraba da shi.
Wallahi tallahi kar ki sake.
Tashi mu shiga ciki dan Allah
Yawwa,
Wallahi
dan Allah.
maraban ku ɗaya ne da shi.
tallahi kar ki sake.
Tashi mu je ciki.
Ni wallahi ke ni ba ban da fan banka su biyu a falo ba, wallahi ba za ni ba ku
Maraban ku ɗaya ne da shi kawai saboda ya fi ku amfani a gurina.
Kash!
In ba haka ba inda kuka ga ina kallon shi haka nake ganin ku.
To kai ma kana zaune tana gaya maka magana to wallahi baki isa ki gaya mana ba.
Eh.
Kina zaune kamar tinkiya za ki ce mana su gangwana ai ga
ku shiga, ku shiga, ku
Mace
kinan babban gwangwani.
shiga.
mai kiran maza dan Allah mai da mata da maganganu.
Ku shiga. Ai wallahi dole in mayar mata, ya za ta ce wani kata an tara gwangwana ya kaje ka, wallahi wannan uwar gidan naka da yake juya ce tun da ta zo bata haihu ba, tun da ta zo sai da ka auro mu, sai da ka fara auro mu tukunna ka fara samu aka fara yi ma bari a gida. Sannan zaka ce mana wai wani wai har zaka kira mu a ci mana mutunci. Ai wallahi wannan abin da kake yi.
A barin da ai gwanda ni gidanmu muna da yawa, ke kuwa daga ke fa sai ke kwallin kwal. Ehe, wanda mu muna mu ƴan usuli muna da gadon haihuwa. Gidanmu ke ko daga ke kwallin kwal tunda aka kawo ki by mistake aka samu cikin ki. Ni ko fa muna da yawa.
So yanzu ke anan ke kin gyara kenan.
Eh wallahi.
Gyaran da nace ki kenan ke ma.
To ni ban ɗauke su a matsayin sai sa na ce bari in kama baki na.
To kuma sai ki faɗi wannan kalmar.
To ni ba mu ɗauke shi a matsayin wallahi ba su da maraba da
Ha, Ajila.
Ya na ganki haka?
Wallahi habba kin sa ai bana fita saboda rana. Wallahi tallahi kin ga.
Tare fa da mutumin muke.
Wai.
Ishaq mana.
To ya shigo mana.
Ai kin san saboda nan gidan matan aure ne shi yasa kawai na ce mai ya dakata daga can sai ki je ki same shi.
Ah, to ya shigo mana, ai ni ce mai gidan, ya shigo mana. Haba, bari ni calling ɗinsa ya shigo. Hello, sweetheart. Ya kake? To me yasa ka shigo mana? Ka yi kyau? To shikenan sai ka shigo. Amma fa kin yi kyau.
Allah ko?
Wallahi.
Oh, thank you.
Kin ga style ɗinki ya burge ni.
Sama les ƙasa les atamfa ta crossing.
Ya sunan shi?
Effective.
Ya haɗu wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
I swear. Bismillah, zauna zauna.
Shila kenan.
Ya garin.
So ya kike?
To ya haka ka ƙi shigowa haka kai kuma?
To ya za in shigo gidan matan aure haka ne kuma? Ai ya kamata a min iso mana.
A'a. Haba. To ai mu nan ba mu harkar tsami, harkar sanyi muke yi.
Wallahi saboda kin ga ina son ai auren da gaggawa saboda mu koma Switzerland ba.
Allah ka?
Eh mana.
Na mu je Switzerland.
Gaskiya ina son tafi da ita saboda can ma na fi damuwa da rashin aure kuma ni ba na son na aure baturiya.
To amma kai kina zuwa Switzerland kake irin wannan shiga, ai is too low.
So ai kin san ya kamata saboda mu mun riga mun girma yanzu in za mu shigo ƙasashen mu ya kamata mu zama 'yan ƙasan mu mana.
Haba, ko ya kika gani a can?
A'a, gaskiyan shi ne fa. Ba kya gani idan mun je UK irin shigar da muke yi? Amma an dawo nan sai an rinƙa harkar bubu.
Wallahi tallahi, to ya zan yi?
So yanzu kawai shi kenan ya kamata da ki gaggauta ki magana a yi abin nan saboda ni ina son in koma nan da February.
Allah ka?
Eh mana.
Dole na mu je wata, dole ne.
A gani? Ai wato zaman lafiya kwanciyar hankali shine ka samu mata mala a tsakanin kai.
A ganin ka ba.
Amma mace ɗaya haba ka zo daga ciki sai ka ce wani kai ba aminin gwauro ne ba.
A ganin ka ba. Bara in gaya ma. Tsaya in gaya ma wani abu ɗaya. Mai mata uku yau shine da kwanciyar hankali, gobe shine ba shi da kwanciyar hankali.
Eh. Ai kuwa haba malam mu je ka ga rayuwa, mu je ka ga yadda ake tafi da rayuwa.
Ai in ka samu mace ɗaya wadda take son ka kuke soyayya da kyau.
Kai ke ga naka.
Allah ya kiyaye a rasa abin da za a yi sai dai bin gidan malami a yi rubutu a sha rubutu dan a mallake mai gida, dan a mallake mai gida an ji kunya wallahi tallahi.
Eh din haba ba komai ba komai, rubutu ba ƙarya ban tun zamanin kakanni da iyaye da kakanni dole in sha rubutu. Ke kuma tsafiya mai kunci kafa ɗaya hannu
Da Allah ina so in kalli wancan Ke,
To ai tsafin ma iyawa ne wani ma yayi mana in zai iya.
ɗaya ba zai yi gaya dole. To ai ko dole in sha rubutu tunda na gada.
ke baka baka.
Ehe, na gada ehe.
Ke saurara mana uwa kusa.
Za ki gaya min maganar banza ba shegiya dangin dangin zuri'a zuri'a dole ne in sha
Kina rubutu ko mara kunya yarinya ba mata duk zuri'a ƴan banza. Zauna waje ɗaya. Shege yarinya kin takura mana a gida ɗan iska kamar ke kika auro mu.
Oh, dole ne in sha rubutu sakamakon dole
Kai ku saurara mu, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Wallahi yanzu kawai ki zan fasa miki baki.
wallahi dole ne in sha rubutu.
Shegiya uwa kusa mai dan gyauto. Za ki zo ki wallahi tallahi yanzu sai jikin ki ya tsami.
Da Allah a koma a zauna.
Ki wannan za ki gaya maganan banza ke ni fa gidan nan ba da
Koma.
Ke ku yi hayaniya ku gidan mijinku ne ki jin gaya muku, ku yi hayaniya ku nan da ranku
isa ya taka kowa ya taka ni sai na taka shi.
To dan me za su a tara mana hayaniya Ai ba an kawo su ba ne don
ku Sai an yi hayaniya, sai an yi sai sun yi hayaniya uwar kusa mai dan gyauto.
Dole ne in magani, dole ne in magance mai gidana ko maganin
Ke wannan abu.
An miki kewa ce da ba za a yi miki ba dolin jogano.
ƙarya ne.
Daga an ɗauko ki daga ƙauye an kaki gida za ki mana kinibi.
Za ki gaya maganan banza?
Wannan takalmin fa.
A kai ba na abu ne da Allah ina ji ba wanda ai yara ne suke wasa amma minti ɗaya da Allah dan tsaya tsaya da Allah minti ɗaya, minti ɗaya da Allah ina zuwa bari shiga da Allah minti ɗaya.
Yau sai na miki dukan wannan.
Kai saurare kai ba ka ji na ku kai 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 ba mu sa kai da Allah saurara wai za ku saurara
Wata ya za a yi saurara mana ba wani wannan yarinyar ta takura mana a gidan nan, ita ta auro mu ko kai, ita ta auro mu ko kai, wannan yarinyar ka ta ɗau mataki.
Dole ne in maka in sha rubutu a gidan nan ba wanda ya sai hana ni na sha ɗin ke ku
ku saurara mana
Jini zaki ba.
mai tsafi fa.
Za ku ma iyaye ne ke
Wai ba ku shiru bane ina muku magana.
Zama kawai.
Kama kanki.
Na zo da abokina kuna so ku bada ni? Eh?
Ka zo da abokinka ka jiro mana annoba a gida, dole yarinya ta hana mu
Eh.
Ke zauna.
saka duk wani bala'i ita take hada a gida.
Ya kuke mu haka ne?
Ya za ta ga mun magana Channel O nake so in gani.
Ke
Kai bakin naki ne Channel O.
shi na tsaya.
Mara kunya.
Da Allah, da Allah ku rufa mana asiri abokina na zo da shi.
Baki na da Channel
Baka so a rufa ma asiri ba, baka so a rufa ma
Ba ke da Allah ku. Ke
Ni baki na da Channel O wallahi tallahi hankali da.
asiri ba, da ka so a rufa ma asiri ba za ka tara wannan gayyar na ayya a gidanka ba.
ko ba za ku shiru bane ko me? Eh, ko za ku hauka ni?
Yau ka je ka ɗauko dabba in za ka yi aure ni ka dinga min kishiyoyi ka daina ɗauko dabba kana ajiye mu.
Ke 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 ke.
Takalmi amma na manyan mutane, to abinda ba yara bane a gidan kuma.
Yaya?
A ba na abu. Kawai da yara da suke da minti ɗaya yanzu da za ka shiga yi.
To ya na ganka ka abin nan?
Ah, ba ai ba minti ɗaya tsaya da Allah.
Mu je mana.
Ban minti ɗaya da Allah.
Wai me ke damun ka ne?
Minti ɗaya yanzu ka shigo.
Da ya yi ɗari a gidan nan ina nan a cikin gidan nan zama daram
Kai kai kai
Za ki wa rashin kunya eh?
zama daram ba a taɓa gani na ba ni
Billahi la ilaha illa huwa yanzu
me yasa kuke ma haka ne?
duk wata tafiya in dai gidan nan ne kun bani dole in magance shi in sha rubutu.
ki zai tsami. Yarinya ba ke kika auro mu ba kin samu a gaba.
Me yasa kuke ma haka?
Ehe.
Wai ba ku saurare ni magana?
A'a kai ka saurara mana.
So ku ci sai na kashe kaina ne eh? A kan ku eh? Ku duba ku da fiffike da ba haka nake ba.
Eh, kai ka ja ka tsige wani.
Ba na san wallahi wata ta ƙara magana Allah sai na sake ta wallahi. Eh?
Nisa nake in ga Channel O sun hana ni.
Ke kai musu
Haba.
ku duba ku ni na rame aiki ba na iya yi komai ba na iya yi yanzu na ɗauko abin kuna so ku sa in ji kunya ba na son sake jin bakin ki.
Bakin naki ka
Dan Allah abokina ne na zo da shi ana so ku bada ni dan Allah dan annabi dan Allah ni ne nace dan Allah dan annabi ko in ya fita wallahi
Ba ka ban tausayi wallahi.
kaga wacce zaka ba shi ba kaka ta tana mana iskanci da wulakanci a gida.
ni ne nace ba na son magana ba na son magana.
Nayi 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 nayi.
Dan Allah dan annabi ku rufa ma asiri ba na so abokin ne ya san abu dan Allah ni ne ku mashi dan Allah ya zo ya tafi dan Allah ko menene mun sasanta kun ji dan Allah ba faɗa dan Allah ku shi Allah kunya dan Allah ku ya haƙuri ban shigo da shi dan Allah ko menene sai mu tsaya mu tattauna a wannan a
Su aka roƙa ni ka daina zuwa gurina.
Oh, mijinta ce ya auro dabba.
tsakanin. Eh, ba na abu yanzu za mu iya shiga. Eh, bismillah ba komai ba komai wallahi.
Lafiya wai da Allah. Da Allah lafiya. Da Allah me yake?
Wallahi ba komai ba na abu. Kai. Assalamu alaikum. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Kai sa gashi kowa da kowa a gida. Kai kai kai. Wallahi ga su nan. Ita wannan ita ce ya mata ta ce duk dai mata na ne.
Wannan ita ce uwar gida dama.
Eh eh duk dai mata na ne.
Wannan amarya.
Ya an yi ƙanwa.
Ku gaisa mana ba ku gaida bako?
Aya,
Lafiya lau, ba gajiya. Ya amarci. Dan duk gaba ɗayan ku amare za a kira ku.
Eh. Allah ya yarda.
A wannan ita ce amarya.
Eh, haka ne shi ke da shiru.
Ke ba amarya ba ce.
Eh, a ban magana kawai. Yawa. Abokina ne sosai wallahi. Kai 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 kai.
Ke ba zai yiwu ba ki daina harara na wallahi a'a ba zai yiwu ba ki daina harara na saboda ke baki da mutunci a.
Na ga miki. Ke magana. Eh. Ba ki shiru ba. Kai ka san wallahi kana zama da iyali. Eh.
A wai wasa ne na.
Iyali a'a da ai ka san da abin da nake dan nuna maki ne.
To dama kuma kai wasa da iyalinka ba da wa za ka yi?
Eh, ai shi ne.
Wallahi.
Ke me ke taka ni?
Ke kuma asuwa taka kin ci.
Billahi lazi yanzu yanzu na zan miki dukan mutuwa kin ji ko?
Ai ba ta da mutunci buge ta kawai buge ta ki buge ta ki buge.
Kada ki ƙara ce min ban da mutunci.
Bige ta bige ta ki mata shegen duka ba zai
Ke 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 me haka? Me
Yakubu, ni zan tafi zaman lafiya.
jibge ta ba
Ko da a cikin gida an kalama da ke
dan ke ku bari mana.
Sai ana magana kawai ki sako baki da baki kamar.
Ta karama da ita ta mutane.
Yasa in sai da ke bai
Amma wallahi tallahi kun ban mamaki. Ya za a ce kaman ku kuna mata wata ƙanwan miji ta zo ta yi, amma kun yi faɗuwa bakar tasa. Kaman wannan yarinya ta zo ta zauna shi za ta takura ma rayuwan ku da mijinku a gidan mijinku. Eh, in ni ne ba sai na matsa mata ba, ku haɗa kai ku matsa ma wannan yarinyar tafi gidan miji ko da ƙanzon tuwo zai ba ta ci wallahi. Ai kamar kun wuce ai muku haka, kun ban kunya wallahi. Haba.
Ya muka iya kwaila? Ya muka iya shi ma kanshi mijin billahi la ilaha illa huwa mai gidan nan ba mu da katabus a gidan nan yarinya ki ci in gaya miki. Ke ci akai ma wai yanzu wai auna shinkafa yarinyar nan ita za ta dinga auna mana.
Amma wallahi an ji kunya.
Mu dai yanzu kawai dai mu dai ni dai na rasa yanda zan yi to gaba ɗaya mu ta riga kamar ta shanye mu yanda kasan ta rubuta sunan mu a rubutu daga mu har mijin namu ta ba mu mun sha haka haka muke ji amma wallahi yanzu ni na ji shawarar ki wallahi yarinyar nan sai ta ɗanɗana wa aya zaƙin ta sai ta san ta haɗu da mu. Wallahi na gode da shawarar ki.
To shi ne magana. Amma an bin malaman ne amma wallahi kin ma ɓata da kin ma sa na ma
Ya su girgo.
Yaro suna can gidan wannan yaron suna ta shiriri ta su Alhaji.
Ka san yara ba sa bi da
Sannu baba.
Dan halal.
Yawa.
Sannu baba, ina wuni?
Alhamdulillah.
Baba lafiya?
Alhamdulillah.
Yau sannu baba.
Barka da zuwa. Ana zancen ka sai ga kaɗan halal.
Bismillah.
Lafiya dai na ganka haka?
To, lafiyar dai zan ce. Wallahi baba, Shila ta takura min baba. Duk gidan nan ba wani mai bani matsala, kowa da kowa matan nan sun haɗa kansu, amma kullum ita ko in zo in same ta tana faɗa da wani ko kuma in same ta ta haɗa su ta je ta yi ziga. Kusan kullum.
Tun tana yarinya. Haka take. Ko ka san a matsayina na ubanta gaisuwa ma sai na roƙa. Hakuri za ka yi.
To, Alhaji ka san yaro, inda aka ce yaro ba ɗan wani ba ne, to sai dai a haƙuri sai addu'a.
Sai ka yi haƙuri. Me ka ce?
Na?
Maimaita abin da ka faɗa yanzu.
A'a,
Ka nufin ni ba wani ba ne, ni ne fa ubanta.
ba haka nake nufi ba, da baki ne ina nufin yaro idan yana ji shi ɗan wani ne, Alhaji to sai dai haƙuri. Allah kiyaye.
Sai ka yi haƙuri.
Ba da ni hankali na kwance amma Shila, Shila, Shila.
Hakuri za ka yi. Sai ka yi haƙuri.
To, shikenan.
Sai dai a ci gaba da shi latatta dai.
Kuma inda da na taɓa ta ce daman baba ta ce.
Yaya?
Shila.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Me yake damun ka ne haka ka zo ka zauna kai kaɗai a ɗaki?
Ba komai. Shila menene?
Jiya wallahi in gaya maka wani abun farin ciki ne ya same ni. Ba zan ci ya same ni ni kaɗai ba tunda dai ai tun ɗaya muke da kai.
Me ya faru Shila?
Gaya maka na samu wani ɗan ɗaɗɗeshen mijina, gaya maka zan yi aure.
Za ki yi aure?
Wallahi aure.
Za ki yi aure Shila?
Zan yi aure wallahi yaya. Kai ni makarantar nan
Allah sarki Shila.
ina zan bata kawai in yi aure.
To yanzu Shila, idan kika aure shikenan marabu?
Yaushe? Ai duk sati. Duk sati zan ce eh, duk sati sai na zo na ganin gida.
To, za ki gaya masa duk sati za ki dinga zuwa. Kin ji? Allah sarki yanzu kin zama amarya.
Duk sati. Wallahi in ka gashi sai ka ce na ɗan canza.
Allah sarki. To shi ba wani abu. Ni dai abin da zan ce ki riƙe aure ki zauna zaman lafiya kada a samu wani abu kin ji? Saboda shi aure ba abu ne na wasa. Kin ga yadda ni ma nake fama. Da ba daɗi ba daɗi da daɗi dai ga mu nan dai. Ko? Ko Shila? To yanzu me yake so a siya miki? Ki je duk yanzu tashi duk abin da kike so na biki ki je ki rubuta. Kin ji?
Allah ya.
Eh, tun da daman zan je Saudiya ƙarshen wannan wata. Kin ji?
To shi kenan.
Kin ji Shila?
Ta.
Yawwa, na gode.
Wasu magulmatan.
Maza maza ki je ki rubuto. Wasu wa wannan ne?
Wasu magulmatan ne.
Je.
Ban ba ku labari ba mutane na dole ne yau mu sha madara a gidan nan dole ne mu ji daɗi kafin in fara ba ku labari.
Me ke faruwa Kamila? Ba ni labari in sha mana.
He, Allah zai raba mu da annoba.
Wa kenan?
Ban gane ba.
A kuna nan gidan ba ku san annoba ba?
Me annoba?
Okay, na gane.
Ban gane ba.
Annobar gidan nan mana.
Annoba dai ku ji in gaya muku wani zai kwasa.
Kamar ya?
Na zo wucewa na ji tana cewa mai gidan ai wani ya ce zai fito menene menene sai na ji kamar an sa na aljanna. Ban biyar mutum ya ta dole ne mu sha madara dole ne mu ji daɗi.
To kina Ina.
Ki jin gaya miki, na zo wucewa sai na ji na shiga ɗaki, sai dai tana cewa ta ce ya ce zai fito, sai na ji wani daɗin gidan gaya miki gama amma alƙawarin aljanna.
Wane ne shi aika a kira shi inda ya niyya ma ni ya fito, ni dan muna mai komai da komai.
Ni dai ya kwasa ya kwasa jaraba. Ai wannan yarinyar masifa ce a gidan me ƙari ta gaba ta ban mu mu warwasa.
Allah raba mu da kaya.
Ne mu sanyi a gidan nan, muna harkar sanyi, muna
Wayo daɗi. Kai, la ilaha illallah.
Ku jira to bari.
Dole ne mu sha madara, wayo daɗi. Ban je mutuniyata.
Ce yar gaban ku. Bari in ce in mai harkar sanyi.
Ke ni da kike mai harkar sanyi, ai ni inda yarinyar nan za ta bar gidan nan.
To ne je bari in je in sanya ya shi tukunna in fito. Dole ne yau in bashi gift da zan bashi nan, amma ku jira ni ina zuwa.
Dole ne mu sha madara. Dole ne mu dandani madara.
Kina nan kina zaman kashe wando, ana ta ana kulla miki na barin gari.
Kamar ya?
Wa'annan bankaɗaɗɗun kishiyoyin nawa suna minna wai Allah ya raba su da annoba, zaki aure zaki tafi ki bar musu gida.
Kamar ya annoba?
An ga miki suna can suna minna suna shewa wai zaki aure ki tafi Allah ya raba su da annoba. Na ga ba zan iya jurewa ba sai na zo na gaya miki.
A gidan namu?
Sosai.
In dai ni ce, ki bani zan yi maganin su.
Me za ki yi musu? Ki gaya min mana.
Ah, to ina ruwanki da abin da zan yi? Ke ba kin so kin gaya mun ba? Ba ruwanki da abin da zan yi. Kar ki ɓata min rai, tashi ki tafi.
Tashi tafi. Kar ki haɗa min na barin gari.
Ai abubuwan da duk gasar ne kawai suna ta faruwa kamar almara. Ni yanzu daɗin duniya ma ishe ni, wani yarinya ita tafi, ai mu shi kenan.
Yanzu sallaman da nake ta yi kenan, mun kusa rabuwa da wannan bakar dare.
Ai gwa na gaji. Ai abun ba. A'a, amarsu yare yare yare, ina ma ina da ki sha guda yarinya. Ranar bikin nan wani haɗaɗɗen kat zan je. Saudiya zan tura aje a bugo shi. Dole ne har na hango ki da gwaggwaran nan. Kwayyo. Ya kika ganin mu mun taho.
Allah sarki amaryanmu. Kwanan nan ki tafi abinki wallahi, ki je ki ma ki zauna a gidan mijinki. Wallahi.
To ai baki sani ba. Kina wani magana aure kina zaƙalƙalewa, kina nufin duk abin da yake zuwa yana dawa a cikin gidan nan ban sani ba. Duk maganganun da kuke yi a kunne na. Ina jin abin da kuke faɗe, saboda haka na fasa aure.
Ai ba ku sani ba, tunda ta ce muku ta fasa, wallahi ta fasa.
Wallahi wallahi na fasa.
A'a, ke sunnan ma'aiki a haba da a yaushe za ki fasa.
Kai ki cuce ni da kin ga yarinya.
Sunnan manzo ne fa.
Yarinya nan ta cuce ni. Allah ya isa wallahi.
Yanzu ta fasa.
Akwai yarinya ta ce ki aure mana ki tafi ki tafi wallahi ki cuce ni.
Yanzu na gida kana na yarinya na ta fasa auren nan. Fara ce aure ta ba sunnan manzo ita ma ta samu lada. Ta haifi ƴan ƴaƴan mu ma mu ga su duk.
Wallahi ce ta fasa. To me zan iya akai?
Yanzu kai ka yadda?
Me kace akai?
To me zan mata?
La ilaha illallah. Makaranta ta yi a gidan mijinta, ta yi je ka dawo. La ilaha illallah Muhammadu.
To amma ku dakata za ni.
Ba Alhaji ya ce ka daina yin hamma a kusa da shi ba, kana tawa zuciyarsa tana taci.
Ka daga gaba. Shi zuciya alhajin fuka-fukan da ita da in an hamma za ta tashi.
Ku dai wato ku ba kwa gajiya da wani zance na shirme.
To ai Alhaji ka san duk lokacin da ka bani kuɗi zai dinga bi na yana tarewa yana kwacewa. Ai kana
Ko an zata kawai kun zai kawai kuɗin kawai kenan kawai da kuwa saboda ne Alhaji.
To.
Ko ku an
Kada Allah. Za shirin baki ba.
Illa da illa da.
Sai yanzu kuka dawo?
Zauna wallahi. Ya kake? Ya ƙawata wallahi.
Wannan ku kauki je?
Eh wallahi mai gashi.
Kai wallahi ku gashin ta yana da kyau wallahi.
Eh?
Kai gashin da ya burge ni.
Alhaji gashi ya burge ka.
Ke kuma ya sunan ki?
Sunanta Atila.
Atila? Ga ku gashi tili.
Kana son ta yaya?
Ina son ta wallahi, to me zai hana su ta?
Ga gashi ga komai.
Ba fa ƙarin ta nata ne.
Da Allah katako yanki ko?
To in ban da ke ma a misali Shila, to ke da irin wannan kika abu da kawai sai ki je ki ce wani abin.
Alhaji kaga ya tashi ko?
To ba zai tashi ba shikenan kuma zai abin nan ne?
Ai manya. Ina matan gidan ne? Ku fito, ku fito.
Ga mu nan, menene menene?
Menene ya aka yi?
Ku fito. Shi ne ce ta kawo ta mai gashi. Kuma na ji Alhaji yana cewa gashi gashi.
Gashi?
Ga me?
Gashi.
Gashi? Matsa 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 kai, ina nawa?
Ina gashi na alƙawari.
Gashi nan, gashi nan.
Ɗan alƙawari na.
Jaraba an ce wai an kawo mai gashi, ita ma in kun yi tunani na Joni ne ya gani ya ruɗe dan ba ma sa mai wannan.
Wannan harka ne duk ta gashi nan.
Ni fa ku ishe ni da surutu.
Bari in je in ji wa miro.
Wannan kawai ne abin da nake so.
Ya na yi? Bara kallo na.
Ke ba za ki ban
A wulakanci zaki min, to bari in je in gani a waje.
Ku sauri in ba ka ba ƙwace muku mijin.
Alhaji mai gade ne. Alhaji mai gade ne ma.
Ku zo ku ga gashi, ku zo ku ga gashi. Ku zo ku ga gashi.
Mai gade. Alhaji mai gade ne ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu. Duk dai abun da haka.
To, Alhaji akan Alhaji ka dauna.
To ya ku gani? Ya.
To ya ka gani?
Look at me.
Wallahi tallahi kuna da shi.
Ah? Wajen gaya maka ai ana a
Ki ce akwai gashi a gidana.
Haba yaya. Ga natural gashi, jibi fa anti ya lash. Dole ne ya lalash.
Ya lalash ko? Sai ku yi bayani ya lalash. Tun na ƙarya ne na shagon Ainawa Ade ne, mun sani Ainawa Ade take kuke zuwa tana jona muku Ainawa Ade style, mun san bayanin mai gida.
Ya haƙuri ki abin da ke gaban ki.
Kaga wannan gashin? Ka jin gaya maka ana zuwa ana kai mana bayanin wai wani
Wallahi ina gani.
Yes.
wai kaga mai gashi kana cewa kai amma gashin ki yayi min kyau, mu ma gashin mu yayi mana halacci ya tsiro, saboda haka mu Allah ya sa ba za ka ba mu kunya ba,
Look at her. Look at me. Look at me, my husband.
Wallahi yayi.
ga mu da kai a gida za ka ce wani wai gashi ya matsu, to ita ma na kanti ne shagon Ainawa Ade ta je aka jona mata, gara mu wannan gashi ka jin gaya maka halacci ya fito yanzu
My husband, look at me. Look at me. I say.
Gaskiya ne.
yanzun nan, saboda haka mu ba wani wai wani ya ne ya.
Look at me.
Kai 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 kai.
Allah zai tsine maka albarka wanda ya ci.
Ko da yake kun ga ka sani ka gane. Beauty is natural. Mai gida.
Johnny ne, Johnny ne.
Mai gida ka gane wannan ai ba aji a harka.
Johnny ne.
Ka san ni mai aji ce.
Johnny ne.
Ko ba haka ba ne? Ka san ni mai aji ce wannan ba barin tashin barka da kwashi kwar.
Kai lala kai, har kullum ba za ka canza maganar ka ba.
To ba da to ya dan yi miki.
Kullum ta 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 ta.
Ya dan yi miki.
Sha sha sha. Ya mu shiga ciki. Ya na ga abin da nake gaya maka ko? Ita ko wannan gagashi haba. Dole ne mai anti ya lash.
Allah ta ita ma ba ƙari ta yi ba. Alhaji hankali.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji ku yi komalle.
A gidan danja shi lamu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji ku yi komalle.
A gidan danja shi lamu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba komalle. Ni ‘yar asali ce, mai ilimin zamani ce, wata kukucaka ce, mai girman kai jaka ce,
So ku yi watsi da harkarta, shi zai sa ku ta cimma burin ku duballe.
A gidan danja shi lamu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kowalle.
Haye danja, danja baya shan ganja. Darajar hujja, mata kar ku yo yaji ku yi komalle.
A gidan danja shi lamu ta dame mu, ta fitine mu, matan gida za mu yaji ba kowalle.
Ba dai ta rasa zanin ɗaura ba, sai dai ke da sauran ƴaƴan ki rasa zanin ɗaura.
Malamin ma da yake maka aiki wallahi ƙarya yake.
To ai da mutum da hannun uwarsa ba ce shi ma zai.
Ba kya son shi me ya kawo ciki? Duk ranar da ya zo mu ja shi mu masa tsinan lambu.
Ko da giyar tsamami ya kai ruwa ku sha ba su shi mai gidan ce za ku ki hauka.
Munafiki a zungumi, bari in gaya maka duk abubuwanka a ruwa ne ke
When sister becomes enemy, blood turns to bitter, jealousy begins to set in, and the homes becomes broken. Al Mubarak International presents
Alama zan nuna Gare ku ƙawayena, ke zan auna, ku zama alƙalaina, kashi tara kan san muni na ɗauka shi kuwa ya ɗau ɗaya.
Wasi'a.
Furen bakin kogi muna wani ko na zo na bai wa masoyi da Ko an sirri ne, mai yi shi zai gane, kama da kamar wane, ai ba ta yin wane, ba wayan ce ba za ta san irin sirrin da ke zuciya.
Wasi'a. Wasi'a.
Furen bakin kogi muna wani ko na zo na bai wa masoyi da
Get out of my sight!
Ai sai ka yi in jajen kaza halal ne. Ba ga jaka ta shafa powder.
A taƙaice ina ƙaunar ina kuma burin auren ki.
To ban yadda ba. Ban yadda ba nace.
Kuma idan na sake jin kin sake sa baki a cikin magana aure, zan nuna miki iyaka.
Lafiya lau. Ya Madalla.
Lafiya ƙalau wallahi.
So irin ka gane dama ni na aika na ce irin ya zo. Ok, waya na masa na ce ka Saboda akan maganar nan da muka da kai kawai irin da na ɓata mana ne, wato maganar aure na
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai da gaske. Eh, ai shi sa na ce ai Eh?
Kin fasa?
Na fasa.
Kin fasa?
Wallahi wallahi na fasa.
To ga ta fasa.
Kai ba za ka iya yin wani abu a kai ba?
To me zai kake so in mata? Ta yarinya ta ce ta fasa. Wannan amana ce a wajena, ba wani abu da zan iya yi.
Ba ka tunanin ka je wani waje a yi ma haka?
Ah?
Shila. Haka ne fa zan iya zuwa ni ma fa.
Gari da yawa ma ya ai ba cin kansa, in ka je nan an koro ka ai za ka koma nan.
Barai, wallahi sai in koma wani wajen. Kai ta fasa.
Ta fi ƙarfin ka kenan.
Ta fasa. Eh?
Ta fi ƙarfin ka kenan.
Ai ba haka ba. Dole ni me zan ce?
Ca nake kanwa ka ce wannan.
Eh, ni wanta ne mana.
To Allah ya so ke ma. Kai ma za a yi ma.
Na gode, na gode, ka gaida gida.
Gari da yawa ma ya ai baya cin kansa.
Yanzu da ya ce ni ma za a iya ma haka, da gaske yake ko?
Shi na ce gari da yawa ma ya ai baya cin kansa. Dukiya ne da kai fa. Yau in ka je na a koro ka, gobe za ka iya komawa nan.
Allah shi
Ka biye musu wallahi ai kai kawai mutane da biye musu ana ɓata rai, kai ba zaman nan kai ba za ka biye musu ana ɓata.
Kyale su.
Jibe ku, kun wani zazzauna akan wannan yarinya ƙaramar ƙwari. Yarinya bata kai wani abu ba, yarinya ta hana mu sakewa a gida. Ya za a yi mu tsaya? Mi sanya ke ki dube ki da kyan dirinki. Kowa ya kalle ki ya san ya kalli mace. Ke duk macen da ta kalle ki ta haɗa ido da ke sai gabanta ya faɗi wallahi. Ke kuma yarinya ƙarama da ke, yarinya kyakkyawa da ke, mun zauna za mu kashe kanmu. Wallahi to ba zai yi ba. Gara a canza sabon lale wannan yarinyar, inda matakin da za mu ɗauka mu ɗau mataki, in kuma ba mataki mu san abin da za mu yi.
Ke, ni fa na gaji ne. Na yi kai tun fakan ku zo gidan nan nake fama da yarinyar nan. To ni fa yanzu na tattara abin na bar mu Allah.
Na wallafa ma Allah sai a bar inda Allah ke ni fa yanzu yanda Allah ya da ni cikin gidan nan akan yarinyar nan.
Gaskiya ni ba zan iya ba, ku cuce ni wallahi tallahi ba zan iya ba akan yarinya da bata wuce mu zane ta ba, ba zai yiwu ba.
Ni dai da za a bi ta tada duk sai mu haƙuri, me abin duniya, duniya kanta nawa take.
Ai, yi mun shiru. Ke Allah ya ma mutane shiru.
Kada yi mana shiru. Ta ana magana sai ki dinga cewa wani wai ai shiru. Ke kullum a haƙuri zaki ƙare?
Wani ba za ki cuce mu ba ki sa yarinya tana mana harkar zafi.
A haka zaki ƙare.
Salamu alaikum.
Me haka kai kuma ba dama ka ga muna zance a falo saboda gulma da kinibibi da tsugudidi ka dinga shigowa ka dala fita.
To ni ba Alhaji ne ya aiko ni ba. Za ki dame ni.
Je ka ɗauka abin da za ka ɗauka ka kama gabanka.
Je ka ɗauka da Allah. Kayan haushi.
Haba. Sai muna zance gulma ne da kinibibi da tun da san tsugudidi ya zo wani wannan dala ɗauki ka tafi.
A je a kai mu gaba.
Hankali kanki ni zan buge.
Kin gani ko zai ƙona ki. Dama ina ga turo shi aka yi ma ya ƙona ki.
Ya takaice ki.
Ka isa wallahi.
Ni
Ka fita to me za ka tsaya ka ce mana?
Ka je.
to ni na ce na ta muku baki ma a maganar ku.
To in magana za ka yi kai magana, in ba magana za ka yi ba ga hanya kama hanya ka fita, ka gani?
Ni dai duk ba wallahi wallahi na ga Alhaji duk abin da kuke min wallahi tallahi na.
Dan ya Rasulullahi ka fita.
Duk dai maganar da kuke guda ɗaya ne.
Dala can ka fita ya isa.
Ku tsaya ku tsaya mu ji me za ka ce, ku tsaya me za ka ce faɗi.
To, dama dai magana guda ɗaya ce kuma ku ba wulakanci kuke min ba wallahi tallahi in ba ni in kuka tambaye ni Allah na ta yadda za ku yi maganin ta amma
To ya haƙuri ya haƙuri ajiye zo zo ɗan zo zo
Zo da zo
ni zo kullum dai ku dinga zagi na.
zo zo
zo ɗan daga lolo na zo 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 ɗan daga lolo zo ɗan daga lolo.
zo zo haba nawa. To
Ni
Kin wannan abun ne.
haba da balo ka daina min haka, ajiye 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 ka riƙe ma.
Haba ɗan daga lolo zo ka gaya mun menene?
To da ƙara min kuɗi abinci na.
Ajiye. Ya aka yi eh.
Ai ba abin da ba za a ƙara maka ba.
Ya aka yi kai dai ba mu labari.
To kun gani ko? To kun ga in dai maganar ta ne kullum kullum kuna ta ina tun ku ƙyale ku nake dama wallahi tana da kawunta. Ku ke kwakin tanti ba sunan kawunta Katumu.
Okay, yes. Na san gana.
Ina jin labarin shi.
To in dai maganar da dai in aka dai aka gaya mata wallahi duk maganar da za yi in dai magana ta kenan.
Allah!
Allah ko?
Allah wallahi kenan Allah kuwa.
Ya za a yi? To ya za a yi yanzu magana?
Abin da yanzu abin da za a yi.
To ni
Nama 10 a miya kana maka alƙawari.
A'a yanzu shikenan zan dinga zuba maka abinci a Samira
naira
Da kaji.
kuma naman ka kullum fal Samira, ka
Nama.
wayyo Allah ni dai to yanzu ba ni da golo.
gane? To ɗauki ka tafi ɗauki ji.
Za a baka, za a baka.
Zan baka, zan aiko zan aiko an jima ka zo
Tam tam
Yau.
falo ka same ni, ka gane ɗaya falon ka zo ka same ni zan baka kuɗi ma.
tam tam tam.
To me abin yi?
A gashi ya gaya mana?
To ya za a yi?
Gashi abin wannan ai iska yarinya.
Ya za a yi ya sani? Ya za a yi halin da muke ciki?
Ha?
Kun san abin da ake yi.
Ke kin gane? Ke tun da dai ita ce uwar gida kusa yadda za a yi?
Ke ce babba.
Kuma kin ga ya fi sanin ki. Ke za ki tashi ki tafi wajen kawo Kasimu ki gaya mai. Gashi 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 yadda wannan ai iska yarinya ta riga ta samu a gaba ta hana mu sakewa mu da gidan mijinmu.
Kin ko san yau na yi mun yi da sweetie na za mu zan je babban gida, zan je can cikin gida.
Ya gwamma a san matakin da za a ɗauka, amma da ta ce mu yi haƙuri ki cuce mu.
To shikenan. In zai shiga zan leƙa shi.
Haba, ai gara ki leƙa.
Ai mu kawai ki mana haka.
Gaskiya.
Akwai yar atamfa nan zan siya zan ɗauka in kai babu Hajara in ji daɗin labari.
Wannan yarinya. To shi kenan.
Yayi
Sai kun shigo.
To sai kun shigo ni ina falo.
shi ne.
Ni ma dai ɗaki zan shiga.
Ni ma zan je ɗaki da ɗan yi bacci.
Ah, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka ni wannan yarinya ni da ina da abin da zan barbaɗa wa shegiya ta ci ta tafi lahira wallahi zuba mata zan. Haba, ta takura mana mutum yayi aure dan ya ji daɗi, ta zo ta matsa mana ta takura mana. Mu ɗan kishin ma da ake yi ba ma yi, kawai mun maida ta kishiyan mu.
Da ɗan sanyi abin shi.
A to ai irin gayan kin gane yana suna to ni kuma irin baya gabana kin gane.
A burge ni.
Haba.
Wallahi.
Ina ni kuma wannan ina.
Ke, dalla ku tashi daga nan, ku tashi, ku tashi kuma waje zan yi baƙi. Ku tashi, ƙazamai kawai.
Jibon yarinya. Wanda na je na tsinto ta na sa aka aure ta wai ke zaki zo kina gaya mana magana? A dama ita ce? Ke ce? Ke ce wife ɗin brother ɗin?
Amma dai tsinto ni yayi magani.
Eh, half half ba?
Ni ce da aka tsinto ni wannan ki komai tsinto ni amma ai ya aure ni ko? Ya aure ni ko? Da aka tsinto ni wannan ki da ya san ban da kyau zai aure ni ne? Za ki gaya mutane magana banza magana wofi? An gaya miki da ya san ban da kyau zai aure ni ne? Kar ki min rashin kunya, an kika min rashin kunya sai na zane ki a cikin gidan nan kuma ba abin da za a yi.
To bari in gaya miki.
Fitsararriya kawai kin saba wa mutane rashin kunya.
To bari in gaya miki. Wallahi zan miki rashin mutunci sai in gurza miki yanzu yanzu nan. Wallahi tallahi. Kafin ki zana nike bari in ki ji in gaya miki sai na fara zana ki. Ki riƙe min ita a tilo ina zuwa da na.
Rike ni to riƙe ni. Riƙe ni wayo wayo riƙe ni.
Ki sauri.
Rike ni kake cuce ni ta zo ta dake ni yau in dandaka yarinya a gidan nan. Ƙananan marasa kunya.
Wallahi sai na da ke. Ni za ki rashin mutunci.
Zo ki da kyau.
Rashin kundin mutunci.
Ke, kira.
Da ke ni.
Ah.
San da ni.
Yau. Ke? Haka duk kika bi kike wannan iskanci a gidan nan? Zaki da ke ta. Har riƙe ki ake yi ko? Me wannan? A riƙe miki ita zaki zane ta. Ji shiga da kika yi. Dubi jikinki. Irin ɗabi'a da aka koya muku kenan? Kin sa kin wani baza gashinki? Okay. To kin ga duk irin iskancin da kike ana gaya mun. An je an sanar da ni duk irin abin da kike. Ke kenan duk kin bikin hargitsa gida ba zaman lafiya a gida? Saboda kina ganin kamar kan kuɗe shi yasa kike abin da kike dama cewa kike zaki da keta? Eh? To zaki da keta. Kin ɗauko waya. Ina Yakubun yake?
Ya fita.
Duk shi ya ɗaure muku gindi kuke wannan iskancin ko? To shikenan. Kafin ki zane ta, ni bari in zane ki. In ya so daga yau kya daɗe cewa zaki zane matar warki. Eh? Bari ya zama rashin kunya. Eh? Ina sake gani kin yi wannan.
A tuna fasaha zaki ki ƙyale na ba da Allah mun shirya Sorry.
Ina miki magana kina magana a tila? Ba
Saboda dangin ba a
Kuma bara na faɗa miki. Na baki ɗan takaitaccen lokaci daga nan zuwa sati ɗaya. Ki fito min da wanda zaki aura. Wannan iskancin da kike yi ya ishe ni haka. In shi ne kike hannunsa shi ya tsaya miki kike wannan abubuwan, to da ke da shi duk sai na maganin ku. Ki fito min da wanda zaki aura, idan kin ki kuma duk mutumin da na ɗauko na baki, ki saki ce komai ba. Banzan yarinya mara kunya.
A sauka lafiya.
Ki turo mishi ke kuma na gaya miki.
Zai ji da kyau. Mara kunya fitsararriya maganin ki kenan. Wallahi yanzu an bani yanci mu dinga daka ki a cikin gidan nan. Kazama.
Ke. Na zaki. Ko gidanku ne?
Me?
Gidanku ne? Na zaki.
Baka gane ni ba ne?
Na zan gane ki, na gane.
Ni ce fa Anti Lash fa.
Oho, wace lashin? Ban gane ba. Irin yaya? Ai, ai, lala, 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 lala. Saboda ana talla sana ya je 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 lata kuna sana baka.
Na baki lokaci ki fito da miji, baki fito da shi ba. Kuma na yi miki alkawarin duk sanda wannan alkawari ya cika baki komai akai ba, to duk mutumin da na ɗauko na baki babu wata magana da zaki ce dole ne haka zaki so.
Kawu dan Allah ka yi haƙuri.
Dakata. Tunda baki fitan min da wanda zaki aura ba. Na gaya miki cewa duk wanda na baki, baki da wani zaɓi, shi zaki aura. Abin da nake so da ke. Yanzu na fitan miki da mutumin da zaki aura, kuma dolen ki ko kina so ko ba kya so shi zaki aura. Kuma jibi-jibin nan za a ɗaura auren da shi. Dolen ki kuma ki zauna da mutumin nan ki bi shi sau da ƙafa. In kuma ba haka ba zan ci mutuncinki. Wanda kuma na zaɓan miki ki aura, wanda zan ɗaura miki aure da shi ba wani ba ne illa Gidigo.
Kawai na gode.
Amma kawu na Allah.
Ba abin da zaki yi.
Na shiga uku Haba kawu ka tausaya min dan Allah na.
Ba zan yi magana biyu ba, na gaya miki. Magana ta riga ta ƙare.
Kawu, kawu kaga tana kuka.
Kukan daɗi ne.
Wallahi ba na daɗi ba ne kawu, Allah ba ta san ta Allah. Ijiru, ijiru.
Mata ta ce ɗan ƙwallo, ka taɓa ta na kutube ka.
Kawu,
Na gode.
Sauka lafiya.
Dalin shila. Oh, tashi. Wallahi sai an yi.
Azalimi, asiri kake mana a gida.
Duk cikin so ne. Wallahi tallahi cikin so ne.
Kan uban. Dan an baka mata ɗin ne da aka taka ni.
Sai ya je a ci gaba da kiwon awaki.
Na ji dai.
Shila! Shila!
Sa sai da ke bai san kowa sai da ke ke ce a zurfin ransa.